Assalamu alaikum warahmatullah. A ‘yan uwa, wannan littattafai ne insha Allahu na ilimin ramli wanda zan yi muku bayanin su. Sannan idan mutum yana buƙatar ɗaya daga ciki, to yana iya tuntuɓar mu akan wannan lamba ga ta nan 090 34 94 59 78. To kamar misali wa'inda ba su taɓa koya ba ko baka taɓa yi ba, to da izinin Allah in dai ka tuntuɓe mu, akwai littattafai wa'inda za mu baka wanda kai da kanka da izinin Allah za ka je ka koyi wannan ilimi ƙwarai sosai insha Allahu. Wannan littattafai ne ɓangaren hukunce-hukunce zuwa iza nazala, ga su nan dai kowanne. Sannan wannan application ne na ramli wanda shi da kanshi za ka danna ya zuba maka, kuma sannan za ka koyi karatun iza nazala a cikin shi. Kaga kenan riba biyu ne a kan shi. Wannan kuma application ne na ɓangaren hisabi. Ƙwarai, ɓangaren hisabi, musharakar aure, zamantakewa, rashin lafiya, tafiya da sauransu. To waƴannan duka littattafai ne, akwai na lamiri, akwai su nazari, nuɗuƙi, ittisali, infisali, karatun ga su nan dai kawakibu sayyara da komai da komai. Wannan iza nazala, wannan rijiyar ramli, wannan na maɗalubi ne, wannan na cire sadaka, wannan ma iza nazala ce. Waƴannan application ne na ɓangaren ramli da kuma hisabi. Wannan kuma na hukunce-hukunce ne ɓangaren aure da soyayya, ga na addu'a. Ka cire addu'a ta wato wacce za ka yi a kan aikin da za ka yi. Sannan ga na ɓangaren sata. Ga littafin da za ka zauna ka cire addu'ar da za ka yi ta jalabi. Ga wanda za ka yi hukunce-hukunce a kan mai ciki da haihuwa. Ga wannan shi kuma misali me yake damun mutum na cuta, wane magani za ka ba shi, duk a cikin littafin. Wannan kuma hukunce-hukunce ne a cikin shi har guda 53. To littattafai dai ga su nan kuma masu muhimmanci ma. To mutum yana buƙata dai muna tura su ta WhatsApp insha Allahu, sai ya biya abin sadakan shi sai a tura masa. Ƙwarai insha Allahu, don mutum sai dai kawai dai ya siya abin da ya siya, don littattafai kan gaskiya suna da yawa. Waƴannan kuma littattafai ne na sirrika, saboda wasu sun fi son sirrika, wato laƙani kenan. Masha Allah.